Ba zan bar shi ba, kashi na 10. Tsaki ya ja ya ƙwace takalmin ya kuma ture ta, ta sake yin kukan kura ta ture Rayyanat daga jikin shi. To alhamdulillah, a littafi da ya gabata inda muka kwana kenan a cikin littafin Ba zan bar shi ba kashi na 9. Ga mu cikin na 10. Rayyanat ta faɗi ne kanta ya bugu da gefen gado, bata bar ta ba ta sake yin kukan kura ta yo kanta za ta kai mata duka. Muhammad ya riƙe ta, ta fara kokuwa don ganin ta ƙwace kanta, amma ta gagara. Da kanshi ya sake ta tare da faɗin, "Can you see? She is unconscious." To bara ki ji in faɗa miki, wallahi duk lokacin da kika taɓa ta zan yi maganin ki. Ki gwada kuma ki gani, tunda kin san halina ba sai an gaya miki ba. To ko ba yau ba ko sai na halaka yarinyar nan, ko ba jima ko ba daɗe. Daga nan ta buɗe ƙofa ta fita sai masifa take. Muhammad ya ɗauki Rayyana da ya ɗora ta kan gado, karuwa ya yayyafa mata. Cikin ihu da firgici ta tashi haɗi da ƙanƙamar Muhammad ta fara karanto addu'o'i, saboda duk ɗaukanta aljanu ne suka tura ta sama. Ta bi ta firgice tana kuka. Ta ƙara rungume shi, ya ƙara rungume ta shi ma yana kwantar mata da hankali. Hankalinta ya fara dawowa gare ta, inda a hankali ya ga ta kai hannu gefen goshinta, gurin da kanta ya bugu a gefen gado. Ta ɗago tana hawaye, idonta cike da ƙwalla. Ya ce, "Da zafi ne? Ɗakin nan naka da aljanu, tunda dai ga ka sun ji min, kana gani suka ji min ciwo." Kallon ta yayi bai ce mata komai ba, sai hannunta da ya janye yana duba gurin ɗin, inda wurin yayi ja yayi lololo kaɗan. Nan ya limshe ido tare da shirin maida ta ƙirjinsa haɗe da ce mata sorry. Da tsananin mamaki da jin haushi ta kalli abin da yake shirin yi mata. A lokacin hankalinta ya gama dawowa jikinta, ta yi saurin hana faruwar hakan. Ta tashi za ta bar gadon, by mistake hannunta ya taɓa ya latsa wani wuri a jikin gadon. Wani abin mamaki da ban tsoro a gun Rayyanat ne da ta ga wasu fararen ƙarafuna suna fitowa ta kowane gefe na jikin gadon. Ihu ta sa ta koma jikin shi ta kankame shi, ta kasa ɗauke idonta daga kan abin. Ta ci gaba da kallon abin da ke faruwa. Wani farin kyalle ne ta gani sharshar kamar net ya biyo ta jikin ƙarfen ɗin ya lulluɓe wurin, sai gashi ya musu rumfa tamkar wata kyakkyawar rumfa mai kyan gaske. Kuka ta fashe da shi ta ce, "Ba ka gani ba? Wallahi na gaya ma ɗakin nan naka da aljanu, don Allah ka fitar da ni, na roƙe ka." Kallonta Muhammad ke yi, ta gama ruɗewa tana kuka, jikinta har girma yake. Ya kai hannu ya danna wani madanni, sai gashi komai ya koma tamkar bai taɓa wanzuwa ba. Ya kalli Rayanar da take maƙale a jikin shi ya ce, "Ni ɗaki na babu wani aljanu, gidadanci da ƙauyanci irin naki ne. Ki sake ni, ki tashi ki fice daga ɗakin nan, ki wani cikuikuye min jiki." Cikin kuka haɗe da masifa ta ce, "Ba aljanu ba, amma dai ɗazu kana kallo aka kwashe ni aka yi sama da ni." Ya ce, "Wannan dai ya rage naki, ki tashi ki fice na ce." Ta ce, "To ai ba ce maka na yi ba zan fita ba, bare ka kore ni." Ta faɗi haka ne kawai, amma kuma ba za ta iya sauka daga gadon ba saboda tsoro kar ta sake taɓa wani guri. Ganin hakan ne yasa ya saukar da ita. Kallon shi ta yi shaye da toka, sannan ta bar mishi ɗakin shi cikin ƙwarin gwiwa a ranta tana alƙawarin ba za ta ƙara dawowa ƙofar ɗakin ba. Hakan kuwa aka yi, domin daga wannan rana ba ta ƙara komawa ɗakin Muhammad ba, wadda yanzu an ɗauki lokaci sosai, domin har su Saliha sun dawo hutun makaranta suna batun komawa na first time. Duk tsawon lokacin nan Muhammad shi ke gyara ɗakinsa da kansa, saboda duk lokacin da ya aika mami ta kira mai Rayyana ta gyara ɗaki sai ta ce ba ta jin daɗi. Malika kuwa takaici ne zai kashe shi in ya ce ta gyara mai ɗaki, domin komai bata iya ba ma banda ƙara lalatawa da za ta yi. Ya dawo a gajiye daga asibiti, yana buƙatar a gyara mai ɗaki. Ya aika mame ce ta je ta gaya wa antinta ta zo ta gyara mai ɗaki. Ta dawo ta ce ba ta jin daɗi. Ya je ɗakin Rayana da ya same ta tana karatu da littattafanta na Islamiyya. Ranar Alhamis ne ba Islamiyya. A fusace ya ɗauki littattafan ya ajiye a durowar gefen gado ya ce, "Ba na son raini, ki je ki gyara min ɗakina." Shaye da toka ita ma ta ce, "Ba na fa jin daɗi." "Allah ko ki tashi, in baki zo kin gyara ɗakin nan ba ko to ai baki zo gidan nan don ki ji daɗi ba." "Ba fa haka nake nufi ba, ni bana da lafiya." Da mugun hasala ya ce, "Za ki tashi ne ko kuma menene? Kar ki kuskura na sake jin wannan kalmar a bakinki. Wata nawa kenan yanzu ina ce ki gyara min ɗaki, ki ce min ba ki jin daɗi saboda kin raina ni, shine har kike tunanin zan ci gaba da ɗaukar rainin ki ko? To bara ki ji, idan baki je kin gyara min ɗaki ba, babu zancen boko, ba wanda ya isa ya tilasta ni hakan ne." Daga haka ya fice kamar zai tashi sama, inda ya bar ta cike da Walla a idanunta, tana tunanin in ta je aljanun ɗakinsa za su iya sake cira ta sama su yar, wataƙila ma a wannan karo mutuwa za ta yi ba suma ba. Gashi kuma bokon nan tana bala'in sanyi, ta ƙwalla faranta a kai, kullum ma ƙidayar kwanaki take, inda a yau dai tana lissafi saura kwana 3 ta fara zuwa makarantar boko. Gashi har ma an ɗinka mata uniform, saura littattafai da takalmi. Tana cikin share hawaye ne kawai Saliha ta zo ta ce, "Rayyanat, lafiya? Yaya na ga, yaya aka yi na ga yaya ya ja mota a hasale ya fita?" Ta ce, "Yauwa, tun da ya fita, da Allah taimaka ki gyara min ɗakinsa." "Wallahi ba zan iya ba ne da halin yayan nan naku, ki je ki gyara masa." Ce, "A'a, ba zan iya ba ni ma, kin san dai yaya." "Saliha, ba zan iya ba ne, ɗakinsa tsoro ake bani in na je. Ki taimaka ki je ki gyara masa kafin ya dawo. Ya ce idan ban gyara ba, ba zan je makarantar bokon ba. Kin fi kowa sanin inda nake son na yi karatun bokon nan." Ta ƙarishe da magananta kamar za ta yi kuka. Saliha ta ce, "Faɗansa nake yi wa tsoro, ba komai ba." Ta ce, "Ki je kawai ki gyara masa, duk faɗan da zai yi ni zai yi wa, tunda dai bai san cewa ke kika gyara ɗakin ba. Shi yasa nake so ki yi sauri kafin ya dawo." Da ƙyar Saliha ta yarda ta tafi inda ta fara gyara ɗaki. Ta fara kenan sai ga Muhammad ya shigo cikin ɗaki, fuskansa ɗauke da ɓacin rai. Farko kenan daga cikin littafin Ba Zan Bar Shi Ba, kashi na 10, wanda ya samu rubutowa daga Bili Gero. Ga baki ɗaya ta gama tsorata ganin yanayinsa da yake ciki. Roƙon Allah take akan Allah ya bata iko da dama ta ɓace kan ya ƙariso gare ta. Muhammad a fusace ya ƙariso dab da ita, huci yake ce, "Ufan me ya kawo ki ɗaki na? Ba da ke nake bane, baki bani amsa ba." A tsorace ta ce, "Yaya, kaddara ce ya kawo ni, amma kai haƙuri, ba zan sake ba." Kunnen ta ya kama, surutu yake ta mata da faɗa, tana ba shi haƙuri. Can ya sake mata kunne ce, "Oya, fita min daga ɗaki, in na ƙara ganin ki a nan ko, stupid girl." Da sauri ta fice daga ɗakin har tana haɗawa da gudu. Malika ne ta shigo ɗakin, wacce dama ita ce ta kira shi a waya ta sanar da shi Rayyana ta ƙi zuwa gyara mai ɗaki kamar yadda ya sata. Saliha ne ta sa wai ta gyara, ita ta gaji da gyara wa ƙaton banza ɗaki. Duk da abin da ke faruwa, dama tana laɓe tana zai har zuwan Saliha tana laɓe, shine fa ta haɗa ƙarya da gaskiya ta gaya mai. "Wallahi Maiman, yarinyar nan tare yana ga kai kuma ka kasa maganinta. Ban san me yasa ba. Malika, ni ma ban san me yasa ta raina ni haka ba." Maiman kenan, maganinta da baka yi ne. Tsaki ya ja ya fice daga ɗaki. Saliha kuwa tana shiga ɗaki, Rayyana ta ɗauki jakanta. Rayyana na tambayanta me ke faruwa. Kawai fita ta inda ta biyo ta tare da faɗin, "Ki mini bayani mana." Bata ma saurara ba, kawai ta yi ficewarta da gudu, inda tana ƙarisowa ita kuwa ta yi kitibis da Muhammad, wadda da ƙarfi ya tura ta ta koma ɗaki ya rufe ya saki, inda kai tsaye ya nufo ta, ya sa hannu a wuyan hijabin ta ya yaga shi gida biyu da ƙarfi. A firgice take ta yi saurin kama hijabi ta riƙe tare da cewar, "Malam, me haka kuma da Allah?" Bai kula ta ba sai fisge hijabin da ya yar ya ta koma ta ɗauka ta rufe jikinta. Sai wani yanayi ne kawai da ke zaune a jikinsa. Kan sofa ya zauna, ya ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya tare da juya bel ɗin da ke hannunsa a hankali, sannan ya kalli Rayyanar da ta je jikin wardrobe za ta ɗauko wani hijabi, ce, "Ki ma daina wahalar da kanki, kayan jikinki duk sai na raba ki da su, saboda ni bana dukan mutum da kaya a jikin shi." "Kenan kai ɗan iska ne, sai ka yi wa mutum tsirara?" Ya ce, "Ƙwarai kuwa, sosai kuwa, zan nuna miki ne hakan ne." Ya taso ga dangadan zai zo gurinta, ta ce, "Don Allah kai haƙuri, zan gyara maka ɗakinka, in dai akan wannan ne ba za a samu matsala ba. Idan na gama dukan ki kenan sai ki gyara." Ƙara fisge hijabin yayi ya jefar, ya kamo rigarta zai yaga, ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri, zan gyara maka ɗaki." Ta ƙarishe maganar ta haɗi da fashewa da kuka tana roƙo. Ya ce, "Shin Saliha bata gaya miki horon da nake ba kenan duk cikin ƙannena in har suka yi abu bana dukan mutum da kaya? Ni bata gaya mini ba." "To shi kenan, aikin ji, duk wanda ya min laifi cikin ƙannena, duk wanda na cire mai tufafi na dake shi, ba zai ƙara laifin da zai sa na dake shi ba, saboda ni ba sakarin mutum bane da zan daki mutum da kaya a jikin shi. Ai kaya na daka kuma duk da na miki sau ɗaya dukan ko to ko da kuskure ne ba za ki ƙara haka ba. Amma ke gashi nan saboda ƙafafunki kaɗai na da kakin min wani laifi, ni za ki duba wai ki kiran da ƙaton banza." Yana kaiwa nan kuwa Ya yaga rigar ba tare da ya saurara mata ba, inda ya zamana ta zamo daga ita sai bes kaɗai jikinta wani zani, inda wani irin kuka ta fashe da shi mai cin rai har sai da ta yi saurin durƙusawa ƙasa tare da girgiza mai kai tana ja da baya yana biyo ta. Cikin zafin nama ya miƙar da ita tsaye, ta yi saurin sa hannu ta kare ƙirjinta. In dai har kai musulmi ne, to ina mai roƙonka, na haɗa ka da girman Allah da darajar manzan rahama fiyayyen halitta da kuma girman Allah da muke masa bauta. Kar ka raba ni da kayan jikina. Hannu ya kai ya janye sauran ya koma fuskan nan nashi ya ɗora hannunsa sannan ya kan kumatunsa. Hawaye ya cike a fuskanta, ya fara sintiri ya ce, to shikenan, na barki saboda girman Allah da kuma fiyayyen halitta, amma ki sani babu ke babu boko har abada. Ya juya ya fita. Ta je kan gado tana kuka, ta rufe jikinta da blanket, ta ci kukanta tamkar za ta mutu. Kaf duniya wannan abin ya ci mata rai. Idan ka ɗauki mutuwar mahaifinta, to wannan abin da ya yi mata shine abu na biyu da duk duniya ba wadda ta tsana kamar shi, saboda cikin su ukun nan ta fi yadda a ranta da cewa shi ne kaɗai ya kashe mata babanta. Kofan da ta ji an turo ne ta mai da hankali kallon ta wurin. Ganin Malika ne da ɗauke da shi'umin murmushi a fuskanta ta ce, kaɗan kika gani daga cikin sharri na, dama ba a taɓa ni a zauna lafiya. Za ki san Muhammad nawa ne ni kaɗai. Kin yi kuskuren auren mijin da ba naki ba, wadda kwata-kwata ba a halitto shi don kowa ba sai ni, amma saboda kwaɗayin duniya irin naki kika shigo sabgarsa. To bari ki sani, kika lalata min tsarin rayuwata baki ɗaya. To ki ji, idan har baki gaggawar rabuwa da mijina ba, ni zan zama ajalinki. Kamar ba da ita take ba, tun lokacin da ta ɗago ido ta ga ita ce, ta kau da kanta ta ci gaba da kukanta. Kusan kwana 2 kenan bata bar kukan abin da Muhammad ya mata ba saboda ciwo sosai fiye da zaton mai sauraro. Idan aka cire mutuwar mahaifinta, shine abu na farko da tafi jin ciwonsa a duniya. Kwana 2 kenan Muhammad yana shiga ɗakinta da safe kan ya tafi asibiti, wadda yake dawowa ma ya leƙa ta, amma kowane lokaci zai same ta kai a gwiwa, a haka zai fita ba tare da ta ɗago ko gaisuwa ba. Sallan azahar bayan ta idar ne ta tashi ta tafi Islamiyya. Bayan tashi daga Islamiyya ƙarfe 4, madadin ta gida sai ta yi wurin Inna, inda a can gida Muhammad na tare da Malika wajen cin abinci. Inna ta kira shi take masa masifa kan dole zai bar cin abinci ya tafi. Inna ne ta sa shi da Rayyanat a gaba ta ce, na ji ta zo mini da wani zancen wai ba za ka bar ta ta yi karatu ba. Ya ce, ba ta sanar da ke kafin hakan ɗin ba ne laifin da ta mini? Yau idan ba ta je ta gyara ma ɗaki ba, don ba ta gyara ma ɗaki ba ne shine laifin da za ka dake ta ko kuma menene? To bara ka je, ubanka Kabiru ma bai isa ya hana ta boko ba, bare kuma kai. Boko boko sai ta yi shi, boko kam sai ta yi kamar yadda kowa ke, ba za a bar ta a baya ba, kuma dolen ka ka ɗauki nauyin karatunta tunda matarka ce. Gaskiya in nake haƙuri, na riga na yanke hukunci. Dunkule hannu in na ta yi ta watsa masa ta ce, ubanka na ce, ubanka Kabiru na ce. Yau ni dai za ka duba ka ce mini ka yanke hukunci saboda ban haife ka ba ko menene? Ko ɗaya ba haka ba ne inna, ina dai so kawai na gaya mata ne tunda bata gyara min ɗaki ba babu boko. Ki tambaye ta manna mata bayani ta haka kawai shine abin da zai fi domin ƙarawa in ƙara gyarawa wa lamarin. Amma fa in na ce mini ta yi ba za fa ta gyara wa ƙaton banza ɗaki ba, ni za ta kira da ƙaton banza? Rayana ta ce, ni wallahi in na ban ce masa ƙaton banza ba. A fusace ta so zai buge mata baki. Inna ta yi saurin shiga tsakani inda Rayana ta koma bayanta inda take laɓe. Inna ta ce, yo tashi tashi, dukanta za ka yi? Cikin yanayi na ɓacin rai ya ce, to inna ni sa'anta ne da za ta ƙaryata ni? Lallai kuwa, lallai kuwa sam albasa bata biyo hali ruwa ba. In dai ka ce za ka yi dukan mace, dukan mace za ka yi. Don ubanka Kabiru duk iya shegen da uwarka take masa bai taɓa sa hannu a jikinta ba. Kai kaf ubanninka ma babu mai dukar mace, sai kai ne za ka fara saboda baƙin zuciya da baƙin hali. Ta mai da dubanta ga Rayana wacce ta soma kuka ta ce, zauna abinki, da ni da shi za mu zuba ta, zan ga da abin da yake takama, shashashen yaro.
Sai da ya koma ya zauna, sannan Rayyana ta koma ta zauna. Ya ce, "In naki bar ni da yarinyar nan, don Allah ki cire bakinki a zancen nan, na na fidda bakina a zancen nan. Shashashen yaro, kwanaki kafin aurenka zuwa kai ka nemi alfarma na roƙa maka alfarma gun mahaifinka don ka samu ka auri wancan yarinya mara kunya, yar marasa mutunci. Yanzu tun da kaga burinka ya gama cika, ni ne kake so ka wulaƙanta, ka kana cewa na daina sako bakina a cikin zancen ka ko? Lallai kuwa yau ka nuna min ban isa da kai ba." Ta ƙarishe maganan da cikin muryar kuka irin na tsofaffin nan. Cikin damuwa ya ce, "Haba inna, ba haka ba ne wallahi, yarinyar nan ta rena ni sosai, dole ya kamata na ɗau mataki a kanta." "Ta rena ka? Yo, ita Rayyana ce ta rena ka? Yarinya yar albarka wacce ba ruwanta da kowa. Kuma tun da na sako bakina a zancen nan, ko me ta maka ya kamata ka haƙura, idan kuma ba wai dama kana da wata manufa ba ne, in har ba wai bani da matsayi a gunka ba ne, to ka tashi ka tafi. Ina da kuɗin da zan sata a makaranta har ta kai ƙarshen biro, ba rasawa na ba." Kau da kansa ya cike da takaici ya ce, "Shikenan inna, ba damuwa, zan saka ta." "Ba na so ka sata, ka tashi ka je gidanka. Idan ka je ka tattaro min duk kayan da ya kasance mallakinta ne ka turo mini. A nan za ta zauna ta yi bokon." Nan fa ya fara ba wa inna haƙuri da yadda yake shiga ba na yake fita ba, da ƙyar ya samu ya shawo kanta ta haƙura. Tare suka fito, wacce ta kai hannu za ta buɗe mota ta shiga ne mata tsawa tare da cewar, "Ba tare muka zo da ke ba." Kawai kama hanya ta yi ta fice da ledar da inna ta bata, kula ne na ɗan wake a ciki. Tana fita bakin gate kawai ta tarar da mota an zuge gilashin motar. A hankali kawai ta ji muryar Munir yana cewa, "Rayyana, ina yini?" Kallonsa kawai ta yi, ta kau da kai ƙasa, sannan ta amsa, "Barka da wuni yaya Munir, lafiya? Ya su inna da Muhammad?" Ta ce suna lafiya. Shiru suka yi, can ya ce, "Rayyana." Sai kuma na ji ya yi shiru saboda hawayen da suka zubo mata, ita ma haka. Kamar daga sama ta ji muryar Muhammad na cewa, "Ki je ki shiga mota, gani nan zuwa." Babu musu kawai ta wuce saboda kukan da ya zo mata. Inda Muhammad ya ƙarisa, ba yabo ba fallasa suka gaisa da Munir, yake tambayar sa mutan gida. Bayan sun gaisa ne ya ja motar su, shi ma ya tafi inda shi ma ya shiga tasa motar. Yanda ya shiga ya kalle ta da hawayen da ke zubo mata ta share, kau da kansa ya yi haɗi da tsaki ya ce, "Da kina son sa, me yasa baki aure shi ba sai ni kika liƙe ma dan ki cutar da ni?" Ko dai ƙala bata ce mishi ba haka. Da daddare ta yi sallar isha'i a zaune tana tunani. A wannan lokaci bayan sallar isha'i daidai haka mutanen ƙauyensu suka kai mahaifinta zuwa makabarta. Tana bin su mutanen unguwa suka riƙe ta, ta share hawayen fuskanta, inda daidai da shigowar Muhammad kenan. Sau ɗaya ta ɗago ta kalle shi, ta kau da kai. Ya miƙa mata wata babbar ledar da ke hannun shi, "Ki buɗe." Ba tare da ta kalle shi ba ta buɗe, ta ciro abin da ke ciki. Jakar makaranta ne da dai sauran tarkacen makaranta, ba wadda babu. "Sai ki gwada har da takalmin, idan sun yi miki shikenan, in ba su yi ba ki ba wa mami ta kawo mini." Still dai tana share hawayenta ya shige ya fita ba tare da ya damu da kukan da take ba. Lokacin da ta gwada takalmi daidai kafarta ne, komai ya yi. Ta buɗe wardrobe ɗin nan cike da murna za ita ma za a sata a boko. Washe gari da safe shigo ɗaki ya ce, "Ya dai kayan sun yi komai?" Ta ce, "Eh, sun yi, amma uniform ɗin ya min yawa." Ya ce, "You are very stupid. Tun yaushe uniform ɗin nan ke hannunki baki gaya min ba sai yau? Ke wata irin bagidajiya ce? Ni ba haka nake ba. Duba kayan nan, ki duba su ba ne sai yau? Oya, ki je ki gwada kayan na gani." Ta ce, "Shikenan, ni dai a rage min kawai, ba sai na gwada ba." Ya ce, "Ai ko dole sai dai ki gwada, in ba haka ba ki ta zama da su a haka tunda ba za ki gwada ba." Ya yi hakan inda ya juya har ya kai bakin ƙofa ta ce, "To ka dawo ka zauna, zan gwada." Hakan ya dawo ya zauna, ita kuma ta je toilet ta sa kayan ta fito tana kame kame. Da kallo kuru ya bi ta tamkar yau ya fara ganin ta. Uniform ɗin ya mata kyau sosai, ba wani abin kame kame, amma duk da haka ba za a sa ta JSS ba, SS1 yake so a saka ta, idan ya so zai ɗauka mata mai mata lesson a gida. Nan ya je ce, "To ki je ki cire kayan." Ta cire ta kawo. "A hakan zan tafi da kayan ba leda?" Kai tsaye leda ta ɗauko ta saka ta bashi ya karɓa. Ajiyar zuciya ta sauke saboda ganin masifan da yake mata. Ko babu komai dai za ta bi shi a hankali don ganin ta samu ta yi boko tukunna. Da daddare ne ya maida mata da kayanta ya ce ta je ta koma ta gwada ya gani idan sun yi. Ta je cikin toilet ta sa ta fito. Abin mamaki, idanunsa na kanta, ya ma kasa ɗauke idanunsa daga kanta saboda Albarkatun ƙirjinta da suka ƙara ciko riga, sai rigar ɗin ya mata daidai, ya mata mugun kyau har sai ya da ya kasance. Gashi farar riga ce mai dogon hannu da kuma kwala. Saurin kau da idonsa ya mai da dubansa ga baby baby face ɗinta, yana mamakin jiya da ta saka kayan nan bai ma ga girman ƙirjinta ba sai yau, ko don tufafin sun mata yawa ne shi ya saka bai gani ba. Nan da ya basar ya ce, "To ki je ki cire ki kawo min." Ta je ta cire uniform ɗin ta kawo masa. Rigan kawai ya karɓa ya bar wandon a hannunta. Tana tsaye ya buɗe boturar rigar ya birkice ta, ya ga yadda aka rage rigan ba a yanke ta ba. Hakan ya sa ya masa daɗi, don warware ɗinkin kawai yake so ya yi ya maida mata da ita yar gidan jiya. Ya ɗago ya kalli Rayyana tare da faɗin, "Ba ni reza." Ta ce, "To me za ka yi da reza kuma?" Ya ce, "Za ki tambaye ni? Ba ki ga yadda rigan ya kama ki ba ne? Ni fa daidai rigan nan ya mini, haka nake son abuna." Ya ce, "Kina da hankali da za ki je da wannan riga haka makaranta? To ai da hijabi babba a kai ko ke ko da hijabi, idan aka yi rashin sa'a iska mai ƙarfi ta kaɗa hijabin ya zo ya kwashe, malaman makaranta suka ga yadda rigan nan ta miki fa, su ce menene?" Shaye da toka ta ce, "To menene zai kawo wannan tunanin kuma a ranka?" Tsaki ya ja tare da jefar da rigan, ya tashi ya fice daga ɗakin. Ta bi shi da ido haɗi da taɓe baki, ta ɗauki riganta ta ninke bayan ta sa a wardrobe ne. Washe gari Muhammad ya gama. Ranar Monday ta sha faɗa sosai a gun ɗin kafin ma a gun shi kafin da gama shiri saboda ta yi lattin tashi. Sun yi kyau sosai ita da Mami a cikin uniform ɗin nan, ya karɓe su. White hijab, white head tight, farar riga da kuma blue ɗin wando, amma ita Mami akan farar rigarta akwai wani jacket, sannan hijabinta ƙarami ne, sai dan dai kawai kaɗan ya wuce wuyanta. Yayin da Rayyana kuwa hijabinta har cinya wadda tsab ya rufe farar rigar da ke jikinta. Makaranta ɗaya za a kai su saboda makarantar tun daga kan nursery har zuwa secondary school a ciki ake, kuma makarantar international ce, ba laifi. Malika ce a can sama a haraba tana shan iskar safiya, sai dariya take yi inda ta hango Rayyanat, wai a ce zako-zako da ita sai yanzu za ta fara secondary school, NJSS 1 ɗin ma za su kalle ta ne, ya za su ganta oho. Nan ta koma ta sake kwashewa da dariya. Ɓangaren su Rayyanat kuwa, man ne ya fito gidan sauri sauri, wadda duk faɗan da Rayyana ta sha a kan littin da ta yi, sai gashi ta riga shi kammala komai da ita da Mami sai da suka shirya. Ya ƙariso gurin ya kalle ta ya ce, "Ban gane ba, a haka kike nufi zaki tafi fuskar ki a sake sai ka ce mai tallan fuska?" Ta ce, "Kamar yaya? Ban gane ba." Ya ce, "Ba na son raini, ina niƙabinki?" Ba tare da wani abu ba ta ce, "Niƙab a boko kuma? Ba sai lokacin islamiyya zan saka ba." Watsa mata mugun kallo ya ce, "Dalla malama, ki je ki ciro ki sa, ba na son raini." Rai a ɓace ta buɗe jakanta ta fito da niƙaf ɗin nan ta neme shi ta gama. Ya ce, "To shikenan, kar ki ɓata mana lokaci malama, ina niƙaf ɗin yake?" "Yana cikin jakar nan mana." "To maza ciro niƙaf ɗin nan." Inda kai tsaye kawai ya ciro, wai kai tsaye ta ciro dogon gashinta har ƙirji, yana ɗaura mata niƙaf ɗin nan saboda baya jin zai iya jiranta har ma ta maida littattafan da ke hannunta. Niƙaf ɗin nan ne ya mata mugun kyau saboda yadda yalwataccen gashinta nan ya fito tamkar an saka reza, haɗi da manyan idanuwanta farare da kuma rabin karen hancinta kamar ba nata ba. Islamiyya da ba a ganin komai na fuskanta. Muhammad kuwa kallon wuyanta yake ta cikin hijabi da ya ga kamar bata kwantar da kwalar rigar ba. Guntun tsaki ya ja haɗi da zura hannunsa cikin hijabin ta ya gyara mata kwalar riga. Wannan takaitacce kenan. A gefe guda kuwa ja da baya ta yi shaye da toka ta ce, "Me haka haka ne wai?" Ya dalla mata rara ce, "Ba na son rainin banza fa, daga kin samu ina taimaka miki, daga haka zaki je wa mutane kwalar riga a tsaye ki nuna musu asalin ki ke ba gida ce." Kallonsa ta rai a ɓace ta ce wacce ko niƙabin da ya ɗaura mata ma wani haushi ya bata, har ma ta yi niyyar ta ture shi, sai kuma ta tuno da Mamina wurin. "Dalla malama, shiga mota, kin tsaya kina kallo na yiwuwa wani baƙonki." Nan ta je ta shige mota, zuciyarta na ƙuna. Malika kuwa tun lokacin da ta gama zai ɗaura wa Rayyanat niƙab ta samu kanta da miƙewa zubur, sai Kawai ta ga abin da ya fi haka, wato hannu da ya zura a hijabin Rayyanat. A zafafe da masifa ta kama hanyar saukowa. Lokacin da ta fito, tuni motar su ta bar gidan. Mululun bakin ciki ne tokare ta a wuya, ta ce, "Kut, to zai dawo ya sami wallahi." Dan ta zauna sai zaman jiransa take, wadda sai da ya kai minti 30 kan ya dawo. Yana shiga ta taro gaban shi tare da riƙe ƙugu, ce, "Lafiyar ki ke kuma menene haka?" Ciki da masifa ta ce, "Kar ka manta mana, dole za ka mini irin wannan tambaya, irin abin kunyan da kai kana ta aikatawa ɗazu. Bayan ka ɗaura mata niƙaf ne zaka wani shine zura hannunka a hijabinta tir." A fusace ce, "Ba a hijabinta na zura hannuna ba malama, a rigarta na zura." Very stupid. Ke uwar ciki na uwata ce da zaki zo ki sani a gaba kina min wani tuhumar banza banda shashanci irin naki ta nan. Ya buga dogon tsaki ya wuce gefenta. Zai wuce ta sake shan gaban shi. Wani harara ya dalla mata, da kanta ta yi saurin bashi hanya saboda yadda ta garan shi ya yi mugun ɓaci. Ya yi ɓangaren shi, sannan ta ce taɓi, to lallai sai na tashi tsaye akan wannan yar iskar yarinya. Kai kuma da ni kake zancen nan, za mu haɗu da kai ne ai. Nan ta wuce fu zuwa ɗakin ta. Rayyanat a wurin assembly inda students sai tsegume suke a sanye da niqab da take, kowa sai faɗin albarkacin bakin sa yake, musamman da suka shigo class. Da aka shiga class, mai faɗin, "Ita wannan daga ina muka haɗu da ita?" Sai mai cewa ƙara'i, sai kuma masu ƙara'i sa niqab a secondary school ban taɓa gani ba. Wata mata wata ne ta ce, "Ko da kuɗi babu abin kai, kuɗi babu abin da ba zai sa ba. To wallahi ko da kuɗi sai na sa na leƙa wannan fuskar." Wata ne ta ce, "Ina ga fa matar aure ce, ba za ta sa niqab haka kawai ba." Ta ce, "Wace matar aure ce yar ƙarama da ita haka? Kuma a ina kika taɓa ganin matar aure a secondary school? Aure haka? To ko aure ne za a mata bata ƙara secondary school ba ne? To sai dai kawai a zo dai a zana mata wayar da ne ko kawai dai ina ga wani ciwo take ɗauke da shi wadda ya lalata mata rabin fuskanta, shi yasa aka yi dabara da haka." Duk zancen da suke tana jin su. Haushin man ne ya turnuƙe ta, dan gani take duk shi ya ja mata wannan surutun, gashi nan ta tsani haka. Nan kuwa kai tsaye ta sa hannu ta cire niƙab ɗin nan. Masu gulma suka ce, "La, ashe dai yarinyar lafiyar ta ƙalau, ra'ayi ne kawai." A yayin da wata da ke kusa da Siddi Rayyana ta matso a hankali ta ce, "Sista, me yasa kika cire niƙab ɗinki? Kin yi kyau bare wallahi, bare ga gashinki. Haba haba, komai naki yayi, kuma yadin ma mai laushi da tsantsi. Baki ga yadda yayi kyau a haka a hijabin ki ba ne fari? Da Allah ki mai da shi, zai fi kyau." Ta yi magana ne yayin da ta karɓi niƙab ɗin da ke hannun Rayyanat tana dubawa, saboda ita da gaske take ya mata kyau. Ta ce, "Ki mayar, kin ji sista?" Nan ta yi guntun murmushi ta ce, "Zan maida ai." Ta faɗi haka ne don kawai ta huta da surutun 'yan aji da kuma na yarinyar nan. Ta ce, "Okay." Daga nan suka yi shiru. Wani uncle ya shigo riƙe da rijista a hannunsa. Duk suka tashi tsaye suka gaida shi. Sai da ya amsa sannan ya ba su izinin zama inda ya zauna, ya fara kiran sunayensu ɗaya bayan ɗaya. Ya kawo gun sunan Rayyana da ya ji sunan ya soma masa wuyar faɗa, saboda ba Bahaushe ba ne yasa abubuwa da dama na masa wuyar faɗa, wadda a lokacin da Rayyana ta amsa sai da ya kalle ta don ganin mai wannan sunan. Ƙarfe 5 aka tashe su, da ke makarantar tana haɗe da islamiyyar ta. Suna tsaye da mami suna jiran tahowar man. Ta ciro niƙab ɗinta ta ɗaura saboda gudun masifarsa. Tana ɗaura niƙab ɗin kuwa sai ga motar ta kunno kai, da kanshi ya fito je a guje. Mami ta rungume kafar shi ya ɗauke ta suka shige mota bayan Rayyana ta gaida shi sun shige. Kan hanya mami ta kalli gefen da yake da ke a gaba take, Rihanna na baya. "Yaya, Allah makarantar da daɗi. Wata anti ta shigo ajin mu, waƙa muke mata, muna waƙa muna rawa dukan mu. Ka san menene yaya?" "Sai kin faɗa." Ta ce, "Duk uncle ɗin da ya shigo ma da kuma anti, da waƙa muke gaida su. Hakan na maka waƙan ka jiya." Ya ce, "Ina sauraron ki." Ta ce, "Kaga anti na farko na shigowa, za mu tashi tsaye ne. In muka tashi sannan." Tashi ta yi daga motar ma ta ce, "Mun tashi ne muka fara cewa, 'Good morning auntie, good morning auntie, we are very happy to see you. God bless you as you come today.' Pap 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 pap. Muna yi muna tafi muna rawa, ita ma tana rawa. Sannan sai ta ce, 'How are you?' Mu kuma mu ce, 'We are fine auntie.'" Ya yi murmushi ce, "To shikenan, zauna ki huta." Turo baki ta ce, "Yaya, ban fa gama baka labarin ba." Sai da ya shafi fuskanta sannan ya ce, "To shikenan mami na, zauna ki ci gaba da gaya min labarin ɗin."
Bata zauna ba sai cewa ta yi. Bayan mun zauna ne sai kawai ta mana waƙa mai daɗi, muna rawa abinmu, ita ma ta kama mana muna rawa tana yi. Ce to shikenan, ita ma waƙan maka kaji, to ki mini in ji. Ta fara da alhamdulillah. Duka duka a nan zan dakata cikin kashi na 10 ma, sai a yi min haƙuri da uzuri mu garzaya zuwa kashi na gaba wadda shi ma a tare suke. A huta lafiya, sai mun haɗu. Ɗan Hamza.